Dai bai min amfanin komai ba. Daga zuwa shi kenan sai ki ce za ki tafi?
Wallahi, wallahi ina sauri ne, ina da bako ne.
Shi kenan gari ki ce min dama dan haka ne za ki tafi.
Wallahi ana jira na ne.
Wallahi ban san shi ba.
Ke ma kina da baƙo a can?
Wallahi ban san shi ba.
To ni na tafi.
Sannu.
Yawwa.
Lala, Hajiya tana ciki?
Tana ciki.
Lala, ke ce ma tana da bako.
To a ce mata waye.
Bilki, ki zai ki faɗa mata Mahmud ne.
Ya aka yi ka san sunana?
Da za ba zan san sunan ki ba. Ai ni sunan ki ba bako ba ne a wurina. Ni da ke ai hanta da jini ne.
Tana ciki. Mu shiga.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sani da zuwa.
Yawa.
Yawwa.
Ina yini?
Ina gajiya.
Lafiya da
Baƙo aka yi ne?
Wallahi.
Barka ne.
Mun same ku lafiya?
Yawwa, lafiya ƙalau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ai ne ba.
Wallahi ban gane ba.
Ni dan uwan Alhaji ne.
Kai ma daga Tofa kake?
Daga can nake wallahi.
Ya su gwaggo da baba Labara?
Duk suna lafiya da duk sun ce a gaishe ku ma.
Muna amsawa wallahi. Amma in ba da abin da ai Alhaji ai da ya bugo waya sai ya gaya min cewa za a yi bako, sai a tanada masa wani abu ko?
Da ai da yake na je can ofis wurin shi.
Eh.
Can ɗin na je to mun haɗu da mutane ne suka mai yawa sosai. Shine sai na ce mai ni ba zan yi gida ba.
To ba komai. To sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Bilkisu, sai ki kai shi.
Wai in kai shi masauki ko? Ni da ma na san bani da aiki, aiki na kenan kawai a gidan nan kai baki masauki wallahi.
Aikin ki kenan, amma nan ma yi masauki ne kuma nan kika kawo shi.
Mummy, kin sani ina ta kallon shi tun ɗazu, tuntuni kamar na san shi. Sai yanzu na ƙara mishi wallahi yake ba. Ga ɗaki na. Idan wannan bai maka ba, za a iya canza.
Ni ɗaki nake so ba.
Babanka annabinka. Idan na ma kake so, za a iya baka.
Izara da ke da Hajiya kuna da kirki sosai. Ina ta fargaba wasu irin mutane zan zo in samu. Sai na zo na ga ashe mutanen kirki zan samu. Gaskiya kuna da kirki sosai.
Ban taɓa zuwa Tofa ba. Duk ƴan uwan babana ban san su ba.
Haka ne. Na ji labarin an ce kin gama makaranta ko?
Haka ne.
Saura kuma a fara magana aure ko?
Na gama makaranta, ni na fi kowa ƙoƙari a class ɗin.
That's good.
Ni da mommy na ba ma son takarar da daɗi yake yi kwata-kwata. Domin kuwa zuciyarmu kullum a fargaba take. Muna tsoron kada wani abu ya samu ɗaya daga cikinmu.
Ba abin da zai faru da ku insha Allah. Kin ji? Kwantar da hankalinku, insha Allah ba abin da zai faru.
To shi kenan, bari in barka ka kwanta ka huta don na ga ka gaji. An jima idan ka fito falo, sannan daɗi ya dawo ma haɗu.
Barki? Kin yi kama da mommy sosai. Ke ma kyakkyawa ce.
Alhaji Bello ransa a ɓace ya gaya wa iyalinsa tunani yake yi lokacin da ya je Adamawa bautar ƙasa, domin akwai wata yarinya wacce da ya raina ta, amma yanzu ta zama wani abu.
Sai dai kash, a daidai lokacin da ya gama bautar ƙasa, Allah ya yi wa yarinyar rasuwa. Can sai baƙonsa ya shigo, wato ɗan uwansa da ya zo gurinsa, wanda ya zo daga garin Tofa. Bayan ya gaishe shi, ya koma masaukinsa. Alhaji Bello ransa ɓace yake a wannan lokaci.
Alhaji, har yanzu baka ce da ni komai ba. Ka turo bako gida amma ka gagara ce mun komai.
Shi me ya ce mu?
Kaga Alhaji, ka faɗi abin da kake so ka faɗa. Kada ƴan uwanka su fara zargi na. A ce an yi bako ba a bashi komai ba.
Duk ƴan uwana sun san halin shi. Ba abin da yake sani.
To da me ya zo?
Ba mu samu damar mu yi magana da shi ba.
Nan dai daga dukkan alama akwai maganganu da yawa a bakinsa. Ni dai Allah ya sa ba zai zama fitina tsakaninmu ba.
Kar ki bar shi ya fita. In ma ta kama ya fita, su fita tare da wani yarinya.
Shi ke.
Momi, da alamun ke da daɗi kun gaji da ganina a gidan nan. Momi, to ba gashi nan daɗi ya ɗauko ɗan uwan shi ba, ya kawo shi so yake ya aurar da ni ya haɗa mu auren gida.
Haka ya ce miki?
A'a. Momi, to amma me yasa daɗi ya hana ni tsayuwa da samari? Dama can Mahmud ne a ran shi, so yake ya aurar da ni ya huta.
To ni dai ban sani ba, dan bai gaya min komai akan hakan ba. Amma a tunanina ai babanki ba zai zaɓa miki mutumin da ba nagari ba. Duk wanda ya zaɓa miki a tunanina mafi nagari ne a wajen ki.
Haka ne mami, to amma ni dai da kun bani ko da zuciyata za ta iya zama ba tare da ta kamu da son kowa ba, zan iya rayuwa ne kaɗai.
Kin yi kiɗan ki kin yi rawan ki ke kaɗai.
Momi, to ya raka ni anguwa mana, daga nan sai in ɗan nuna mishi gari.
Idan kin dawo, amma ki tuƙi a hankali. Hello? An riga an kawo kayan.
Alhaji Ado, jiya ban yi bacci ba. Wannan yaron yana so ya kashe mun aure.
Wai shin ma yana ina ne yaron? Yana ciki ne?
Yana gida. Wai sun fita tare da Bilkisu. Yanzu Lagwani ya kira ne yake gaya mu.
Da wani da shi sarƙa kenan.
Lagwani da Sarƙa su suka gaya mu cewa sun fita tare da Bilkisu.
Tambayar da ke so maka da Allah. Wai shin da gaske wannan yaron naka ne? Ranar wanka babu in ɓoye cibiya. Ɗanka ne ko ba ɗanka ba ne don masani, saboda ka san akwai magana guda ɗaya. Abin da ke gaban mu da ke maka magana.
Rana ɗaya aka haife su da Bilkisu.
A'a, wani ka ce da tagwaye ne.
Tagwaye ne.
Da zan namu ba yadda za a yi. Amma abin da ke so ka gane, Alhaji Bello, ka fa san a hakan nan da muke ciki. Idan fa kowa ya gama ci batun takarar gwamna ba mu da ita haihaita haihaita. Mun kuma bar baya ko da ƙura. Shin wannan yaro Shago ne kana son shi sosai sosai ne ko ya
Ba irin shakuwan nan muka yi ba, kuma ina so in shaida maka a kan wannan kujerar tawa ta takarar gwamna, ko me zan iya yi da in rasa kujerar nan gwanda kowa ya rasa shi.
Abin da ke so da kai, ja bakin ka kai shi. Kuɗaɗe na nan gidan kar ka bari a ci. Ni ma ba zan bari a ci ba yadda muke da ni da kai. Alo? Sai aka saba da ni ne ke maka magana. Kun yi wa mai gida waya. Ka ga mulki da yaran nan sun fita. Da shi ne kamar ai. To ba haka ba ne, yaron nan ba ma son ya dawo gidan nan. Ina ruwanka, ina ruwanka. Mu muka ga haka mu da kake cewa mu yayi. Kuma kar kowa ya sani. Kowane hali kai mana. Ba ki shi gaba ɗaya. Da kuma wani makami. Kuma in an gama kada a ji maganan kowaye, ba wani wanda zai ji maganan nan, a kashe a rufe. Sai ba takarar gwamna kamar kawo. Ta cin yau, mu je mu ci tuwo. Mu je mu ci tuwo da ɗumin shi. Kaga shi. Kwanta da hankalin ka ci abinci. Ha. Haba gwamna. Your Excellency. Excellency.
Momi, don Allah ki tashi ki zo ki ci abinci ne. Kin ga mutanen nan mu kaɗai ake jira. Kuma mun yi waya da Mahmud ya ce yawan kukan da ke shi yake hana shi zuwa gidan nan.
Haba Zainab, idan ban da rashin zuciya, yaron nan ya tare ya tafi can gidan mutumin nan ya zauna, mutumin da isa ya raba ni da dangina, mutumin da ya tura ni titi saboda mota ta kaɗe ni.
Mahmud ya kira ni kuma ya ce shi fa ba zai dawo gidan nan ba har sai ya ɗau fansa.
Ba halina ba ne, ba haka na koyar da shi ba, ba kuma a wurina ya gada ba. Idan Allah ya yarda Allah ya kai mu ran Alhamis bai dawo ba, zan bi shi da kaina in je in taho da shi.
Haba Momi, Mahmud fa ba yaro ba ne ba. Mutumin da yake da kamfani kuma yake da ma'aikata a ƙarƙashinsa.
Ba na cin amana, tun da nake a rayuwata ban taɓa cin amana ba, kuma na san shi ma ba zai ci amana ba.
To shi kenan, ki haƙuri ki tashi mu je ki ci abinci. Kin ga taron fa mu kaɗai fa ake jira. Kin ji? Eh, Momi.
Mahmud, wallahi zaman ka a gidan nan ya ɗebe mana kewa sosai.
Da ma ya yi zaman shi a nan kawai Momi ko?
Ai kwanan nan zan rubuta takardar barin aiki. Zan ɗauko su mama gaba ɗaya za mu dawo nan da su.
Da ku ka kyauta.
Mahmud, in tambaye ka mana in ba za ka damu ba.
Faɗi magana ki kai tsaye, Hajiya.
Tun da ka zo gidan nan, damuwar da take zuciyarka sai ta bayyana a fuskanka. Na lura akwai wani ɗacin ran da yake damun ka ko?
Kai, tashi mu.
Daddy, ina za ku?